Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu a wannan shafi namu na YouTube mai suna Digital Aminu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo wanda a yau in Allah ya ƙaddara za mu yi muku bayani ne akan yadda ake buɗe sabon account na exchanger ta Bybit. Exchanger ta Bybit dai exchanger ce wadda take kusa ga kamfanin Binance. Domin duniya ta aminta da Binance kuma ta aminta da Bybit. So akwai abubuwa da dama da Bybit take yi wanda yake yana da kyau mutane su sani domin a samu moriya amfani da ita. Insha Allahu, in dai kai sabo ne zuwa wannan shafi namu, to muna godiya da zuwanka, kuma muna roƙo da a yi haƙuri a danna muna subscribe, a danna muna like, a kuma yi muna comment, a kuma yi tambaya idan akwai ta. Idan kuma ka saba zuwa, to muna maka godiya. Muna so idan ka gama kallon wannan bidiyon, idan ya yi maka armashi, to Allah ka danna mana like. Kamar na ce, a yau za mu buɗe sabon shafi na Bybit mu ga irin garaɓasa da suke bayarwa. Abu na farko shine zan ajiye link na wannan Bybit a ƙasan wannan bidiyo, description, don ba ku dama ku shiga ku yi register idan kuna buƙata da wannan exchanger ɗin. Abu na farko da za mu yi shine ga link nan na kwafo, zan shiga cikin shi domin ya bamu dama mu yi registration. So muna buɗewa, ga shi ya zo ya buɗe muna "A gift from your friend", cewa an ba da kyauta daga abokinka, domin link ɗin da na ɗauko kamar daga wani na ɗauko shi. Cewa akwai bonus da za ka iya claiming idan ka buɗe account na daloli har dala 6,000 idan ka buɗe wannan account na Bybit. Za mu shiga mu ga da me da me ne suke bayarwa. Za mu ce to masha Allahu, let's claim the reward, bari muyi claiming reward ɗin. Abu na farko da suke so shine kana iya ka yi register da email ɗinka ko kuma lambar waya. Amma yanzu za mu yi ƙoƙari mu buɗe shi da email ɗinmu. To yanzu zan saka email ɗina don mu ga yadda za ta buɗe muna. digitalaminu@gmail.com. So bayan mun cike wannan, za mu zaɓi password wadda take kalmomi ne da manya da ƙanana kusan guda takwas. To za mu saka su domin mu buɗe wannan account ɗin namu na Bybit. Kamar da kuke gani, na riga na saka. Kuma referral code ɗina dama gashi nan a ƙasa, ba sai kun canza shi ba. Abu na gaba kawai shine sai ku danna create. Idan na danna create, zai kawo maka wannan captcha wanda za ka ja wannan abun mai layi layi guda uku, sai ka ja shi ka cike wannan rubutun da shi. Idan ka cike ka saki, to za ka ga ya wuce. So idan ya wuce, zai ba mu dama mu danna create. Zai muna creating ɗin wannan account ɗin namu. So idan mun danna create, za su aiko mana da email a cikin sakan 30. Alhamdulillah, ga email ɗin nan ya zo. So yanzu za mu buɗe shi 149915. Za mu sa 149915. Masha Allahu, yana nan yana searching, gashi nan sun aiko mana da email cewa an buɗe mana wannan email account namu na Bybit, an buɗe mana shi, kuma ga email nan suna ta kwararo mana tabbatar da cewa an buɗe. Abin da suke cewa a nan shine "Start with reward", ka fara da samun kyauta. Shine ka je ka yi downloading ɗin wannan application ɗin nasu a wayarka ta Android ko kuma ta Apple domin ka samu kyauta har ta dala 5,000. Dala 5,000 yanzu a Najeriya, kana maganar dala tana naira 430 so 5,000. Kaga kana maganar kusan miliyan 7 kenan. Ya danganta ga abin da ka yi a ciki domin ka samu waɗannan kuɗaɗen. Don haka yanzu za mu je mu yi downloading ɗin wannan application ɗin, sai mu shiga ciki mu ga abin da ya rage ma registration. To kamar da kuke gani, yanzu ya buɗe muna. Yanzu za mu yi ƙoƙari mu sa email ɗinmu da muka yi registration da shi. Bari mu gwada da wannan email ɗin da muke da shi a wannan wurin. Ga shi nan digital aminu Mu gani idan zai buɗe mana shi, tunda mun riga shi muka yi wannan registration ɗin, mu ga idan zai buɗe. Masha Allahu, gashi yana ƙoƙarin buɗewa a halin yanzu. Yana ƙoƙarin buɗewa. To masha Allahu, gashi ya riga ya buɗe. Abin da suka ce muna: "Complete verification to deposit and win $5,000 welcome gift." Wato abin da suke cewa, ka buɗe, ka yi verifying domin samun dama na samun kuɗaɗe kyauta na riba har dala 5,000. Sai ka ce verify. Abin da ake nema wurin verification shine ana neman ka saka wasu kuɗi ko kuma information ɗinka na verification. To yanzu ga shi level 1 yana ba mu dama mu yi deposit, mu yi trading, mu yi P2P, sannan mu samu kyauta ko mu yi kasuwanci mu samu riba. Kuma muna iya cire dala ko crypto na dala miliyan 1 a rana, kuma muna iya sa dala 20,000 idan ka yi KYC na level 1. To yanzu za mu ce bari mu yi KYC. Abin da muke nema shine location ɗinmu shine Najeriya kamar da kuke gani a nan. Sai suka ce suna neman bayani daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu ko biyar. Akwai BVN wanda sun hi son ka sa shi domin ya hi bada sauƙin bada bayani. Akwai ID card, akwai driver license, akwai passport, akwai kuma resident permit. To amma mu za mu yi amfani ne da BVN ɗinmu. Sai in je in ɗauko BVN ɗita. Ga ta, ina da ita a nan. Sai mu kwaso ta. Sai mu dawo nan, sai mu rubuta confirm. Za mu sa BVN ɗin kenan. Zai buɗe muna inda za mu sa BVN ɗinmu. Sai ka canza ƙasa don ya baka damar saka inda za su ce. To a wurin verification ɗin sun ce minti 2 kawai zai ɗauka. Za ka sa details ɗinka da kuma za a ɗauki hotonka na selfie. Za mu ce dama Najeriya muka yi zaɓa a matsayinmu na 'yan Najeriya. Sai ka zo ka yi pasting wannan wato BVN ɗin naka, sai ka sa sunanka, last name ɗinka. Za mu ce Abdullahi shine last name ɗina. Data has been accepted. Abin da kawai ya rage shine za mu ɗauki hoto kamar da kuke gani. Sun ce mu kalli kyamara, na kalla har sun riga sun ɗauki hoto. Gashi nan yana ƙoƙari ya yi verifying na hoton da ya ɗauka nawa. Ya ce network yana da matsala, amma dai a ɗan jira kaɗan za su yi verifying nashi. To idan sun gama verifying, za su ɗauki wannan hoton ne su gwada shi da na BVN ɗinka. To gashi nan ya ce an gama scanning huska ta kammala. Asusu kuma yana cikin abin nan, zai ɗauki nan da minti 2 domin a ƙare wannan binciken a gano cewa tabbas tabbas kai ne. BVN number da ka sa da kuma hoton da ka ɗauka yanzu tabbas kai ne. To yanzu za mu komawa baya mu ga wasu abubuwa da wannan manhaja ta kawo mana domin kafin su gama verification. Domin idan mun duba nan za su nuna mana abin da ake ciki, ga address ɗinmu nan, ga UID number ɗinmu nan. Kuma abin da suka ce shine idan kana so ka samu riba ta dala 10, to ka saka dala 100. Kana saka dala 100 za su baka dala 10 kyauta. Dala 10 yanzu 14,000 kenan. Idan kuma ka ƙara sa wata dala 100 ka yi kasuwanci, ka yi trading na dala 500, za a baka ƙarin wasu dala 15, wato dala 25. Wato wayon da mutane ke yi idan an zo a wannan wurin shine za ka yi ƙoƙari ka sawo dala. Gashi ma ina ganin sun yi email cewa an gama verification na wannan account ɗin namu. Muna iya dubawa mu gani idan account ɗin ya zamo verify. Bari mu ga email ɗin da suka turo, mu ga me suka ce a cikin email ɗin. Cewa sun ga ana da wani account mai irin wannan bayanan, wato sun gano cewa na taɓa buɗe account irin wannan, shine ya hana shi. To ko ba kome dai kun dai ga yadda ake yin registration ɗin. Abin da za ka yi a nan shine Mafi yawancin mutane idan aka ce ka buɗe account ɗin nan za a baka kyauta ta $25, wato kusan 35,000 kenan. Za ka saka $100 ne. Kana saka $100 za su baka kyautar $10. Sun ce kuma ka yi amfani da wannan dala ɗarin ka yi kasuwanci. Mafi yawanci abin da muke yi shine sai ka sayi wani coin, musamman kamar na Binance. Shi da yake bai cika tafiya ko ina ba, yana nan, kuɗin shi za su daɗe bai canza ba, akan $308. Sai ka sayi na naira, ka sayi na $100, ka sake juya shi ya dawo dala. Ka sake amfani da wannan dala, ka sake sayan coin ɗin, ka sake juya shi ya sake dawowa dala. Idan ka yi sau biyar, wato ka yi trading sau biyar da dala ɗari ɗari, za su baka kyautar $25, kuma za ka iya cire kuɗinka gaba ɗaya da wannan dala ɗarin da ka saka da wannan ribar da ka samu ta $25, duk za ka iya cire su lokaci guda. Ka cire kuɗinka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka samu ribar 35,000. Sannan kuma daga baya idan kana so ka sake dawowa ka ci gaba da hulɗa da shi don ganin ka saye, wato ka ci gaba da sayayya na dala, sai ka yi. To duk wani abun idan ka buɗe wannan account ɗin naka, za ka yi shi ne cikin sati guda, kwana 6. Idan ka yi shi cikin kwana 6 to za ka samu kyautar waɗannan. Amma idan ya shiga kwana na bakwai, to wannan garaɓasar ta reward ta riga ta wuce. Don haka duk wanda yake so ya buɗe account na Bybit, to ga link nan zan ajiye a cikin wannan bidiyo a ƙasa, ya je ya latsa ya bi, ya je ya yi registration ɗin shi a waya ko a laptop. Amma dai a waya ya fi sauƙi don nan za a ɗauka hotonka da komi naka na bayani. Kuma idan dai za ka iya daurewa ka samu kuɗi $100 ka saka, to za mu iya yin guiding naka. Zan ajiye lamba ta ta Telegram a cikin wannan description na wannan bidiyon domin ka tuntuɓe ni. Zan yi guiding ɗinka yadda za ka sa $100 ka yi kasuwanci da ita sau biyar, ta zamo ka yi kasuwanci $100 sau biyar domin ka tsira da wannan kuɗaɗen da ake basuwa na kyauta na $25. Wannan su ne mataki na farko domin ganin cewa an duba an samu alheri a cikin wannan manhaja ta Bybit, kasancewar har yanzu su suna ba da bonus ga wanda ya buɗe sabon account ɗinsu. In sha Allahu a nan za mu tsaya a wannan bidiyon, sai kuma lokaci na gaba za mu kawo muku wata exchanger wadda take ita ma tana da nata abubuwa na alhairai a cikinta, wato KuCoin. Da fatar duk wanda ya kalli wannan bidiyon kuma ya ga ya ƙawatar da shi, to don Allah muna so a daure a latsa muna subscribe, a yi muna like, a kuma yi comment domin ba da dama algorithm ya tura ma wasu Hausawa domin ganin wannan harka ta crypto da ta zo ta zamo a duniya game gari, ba a bar mutanenmu a ciki ba, kuma ya kasance mutanenmu suna amfani domin neman arziki da kuma neman abin da suka yi lalurorinsu na yau da kullum. Mun gode ƙwarai da gaske, sai kuma wani bidiyo idan mun saka. Ma'asalam.